Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Ibrahim Sinana. Ina fata kuna cikin ƙoshin lafiya, jama'a masoya Annabi Muhammadu. A yau magana ta zan yi akan wannan malami da yake kiran da yake nan Kaduna, Asadu Sunna yake. Malam, shawara zan baka. Ba fa ka da hujjar da zaka kare kanka a wannan abu da kai. Ba ka da wata hujja da zaka kare kanka. Saboda wannan abubuwa da kai kuskure iya kuskure ne. Ka tafka kuskure kuma ka yi son zuciyarka da sunan malanta. Ita gaskiya ɗaya ce kawai. Kar ka tsaya kai wasting time ɗin kanka, kai wasting ɗin ko ɓata mutane ƙwaƙwalwarsu wanda ba su gane ba. Duk duniya, duk duniya, da masu ilimi da wanda ba su da ilimi, ba haka ake sulhu ba wallahi. Ba haka ake sulhu ba. Wannan ba sulhu ka je ba. Kai dai akwai abin da ya kai ka personal naka da kai da shi. Amma maganar sulhu a je ta a gefe. Wallahi mu sulhun muna buƙatar sa tunda abin yaƙi ci yaƙi cinyewa. Amma sulhu ba irin naka da zaka je kai ku je ku yi san ra'ayinku ba. A ba ku kuɗi ku yi abin da kuke da buƙata. Kuma kana da bakin da zaka fito, ka fito duniya tana ganin ka kana ƙarya da ƙarerraki. Haba malam, you call yourself malam, kana kiran kanka malam. Wannan abubuwan duk da kake ididin deserve. Ina ma laifi ka fito ka nuna rufta ka aka baka san yadda abin yake ba. To dama dama maganas. Amma yi ƙoƙarin kana ƙoƙarin kare mu. Ni in fact ma ni Ibrahim Sinana, ni ban san wanne ɓangare kake ba ma ni. Ni ban san wanne ɓangare kake ba ma ni. I don't know your side, ban san side ɗin da kake ba. Bangaren 'yan ta'addan ne ko ku ɓangaren mutanen garin? Saboda dai a yanda nake sauraron maganganunka da yanda kake maganganu, gaba ɗaya ƙoƙari kake bakin ɗin 'yan ta'addan nan. Ne ma kake ma ka fito ƙarara ka nuna ba su da laifi. Which is wrong. Haba, ba a san malamai da irin wannan ɗabi'ar ba wallahi. Ba a san ta ba. An san malami da zama akan gaskiya ƙwaya ɗaya. Yanzu ga wani bawan Allah na wanda ni ban ga fuskarsa ba, amma na duba wannan na rubuta kibanna, sai ya ɗauko maganar ka sai baka reference akan gaskiya. Kai kuma ka kasa irin wannan maganganun. Zai ɗauko maganar ka zai faɗa, sai ya ɗauki abin da kace sai ya kawo reference mai ƙarfi wanda ya danna naka. Kuma da rashin kunya kuma you still kana fitowa kana da azazzalawa, kana da haƙiƙi cewa akan which is abin da kai ba daidai ba ne. Kawai ka fito ka gaya magoya bayan, ka fito ka gaya bayan Allah an samu matsala, an samu kuskure, haƙiƙi cewa kake yi. Ka yi yanzu wannan gwamnatin da gwamnatin Allah da Annabi ce, da gwamnatin jama'a ce, da gwamnatin menene, ba tuhuma ka za su yi ba. Ba tuhumar ka za su yi ba. Ya aka yi ka samu lambarsa? Ta ya aka kuka je kuka zauna da shi? Shi shugaban 'yan ta'adda? Kuma duk maganganun da zai fito daga bakinka zaka ga kare su kake yi. Haba malam Asadu Sunna, ya kamata ka sani wannan sunan naka bai cancanta da kai ba, Asadu Sunna wallahi. Ya ana kashe bayan Allah, ana zaluntar bayan Allah, ka ɗauko wani irin sulhu wacce ba za mu ce wannan sulhu ba, za mu kira wannan abin sulhu ba. Kawai dai kun je kun tattauna kwangilar ku da kuke saba yi da kai da shi. Ya za a ya kira wannan abin sulhu? Kuma wai abin takaici, abin takaici da abin bakin ciki, karara ka fito kana nunawa kai daidai kai. Wanda ko yaro na goye ya ji maganganun ka ya san in dai Allah zai buɗe mai fikira ya san cewa ba daidai kai ba. Ya za a yi malami da irin wannan ɗabi'ar? Gaskiya jama'a, wannan malamin ya kamata ku kiyaye da abu, ku kiyaye irin abubuwan da yake faɗa daga bakinsa. Wannan ai wulakanci ne da cin mutunci. Ana kashe bayan Allah, ana kashe mu, an hana mu noma, an hana mu komai a arewacin Najeriya. Sannan ka fito mana da wani abu wanda mu hankalinmu ba zai ɗauka ba. An ce an fito da jama'a, an fito da jama'a, an yi sulhu, an karɓo jama'a, kuma daga baya kwai ya zo ya fashe, kowa sai da ya biya diya aka fito da haka ake sulhu.
Ga hotuna nan da bidiyo suna ta yawo, ana zuba muku jakunkunan kuɗi saboda ba kuwa tsoron Allah. Kuma ka fito kana rantsa-rantsan ƙarya wanda baka san darajar rantsuwa ba. Da ina sauraron ka a matsayin malami, wallahi yanzu na ɗauke ka ɗan jagaliya kawai, saboda kwata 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 maganganun ka babu Allah a cikin su. Baka san me kake yi ba wallahi tallahi. Kuma gwamnati, inda gaske ne ana so a kawo wannan ƙarshen wannan abun, wannan malamin yana ɗaya daga cikin first suspect da ya kamata a riƙe a bincike shi wallahi. Ya aka ya samu lambarsa, ya aka ya san inda yake, suka je ba wani jami'an tsaro kuma a suka tattauna kuma aka ba su suka dawo. Ya kamata a bincike wannan abin. In dai da gaske gwamnatin Najeriya tana so ta tausaya wa talakawa, to wannan malamin yana cikin first, irin malaman da suka je wajen nan suna cikin first suspect wallahi. Haba da Allah jama'a, haba da Allah, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kullum muna cikin fargaba, nan da nan in zaka je gaban ka faɗuwa yake saboda tsabagen zalunci. Allah ka kawo mana sauƙi wannan ƙasa tamu, arewacin Najeriya, duk wanda yake da sa hannu ake gallaza mana wannan kwakwar. Allah kar ka hana shi, kar ka bashi jin daɗin duniya da ta lahira, albarkacin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Haba da Allah, Mala Asadu Sunna, wannan ai abun kunya ne ka fito kana haƙiƙi cewa akan ƙarya. Ga evidence, ga reference, komai ya bayyana akan ka. Duk ragowar sun yi shiru, kai kafi kowa haƙiƙi cewa. Kuma mutane wanda ba sa son gaskiya, wanda suke wai har za to in dai mutum ba ɗan iska ba ne, daƙiƙi mara mutunci, ko kuma an sa ya ci, ai daga jin maganganun ka ma ya san inda ka nufa. Daga jin in maganganun ka ya san inda ka nufa. Wannan rashin mutunci ne, rashin tunani, rashin hankali. Malami guda ka zo kana irin wannan maganganun, ka ce wai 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 an zo sulhu, kuma ga abubuwa duk sun fashe. Kowa ya ga abin da aka yi, an yi walƙiya, kowa ya ga hasken, ya ga abin da ya faru. Wannan wani irin tunani ne, malam Kebi? Zauna mana.
Na ga sun zo.
To suna nan baya?
Ga nan sun za su zagayo.
To je ka tare su. Guda guda shida ne aka ce motocin.
Yanzu dai ina kuma ko huɗu ne na gani.
To bari ga nan fitowa. Haba da Allah jama'a, haba da Allah. Ya kamata mu san abin da muke yi. Ya kamata mu ma talaka mu fito da lama laifin. Kowane kare da doki sai mu bashi yadda, kuma da ya je sai ya ci amanan mu. Mu ma da namu laifin. Yanzu wannan ku duba fa wanda muke kira malamai fa, har sallar har jam'i yake bayarwa a sallar Juma'a. Ku duba fa abin da yake yi. Ku duba fa ƙarya ƙarara. Wanda in kowa zai ƙarya, malami ba a ya ƙarya ba. Amma ka fito ka je waje, kuma kai ka san ba dan Allah ka je ba, ka je dan gyaran zuciyarka ne da gyaran aljihunka, amma ka fito kana so wai mu mu yadda da maganganun da kake faɗa. To idan duk duniyar nan za a yadda, ni wallahi ban yadda da kai ba. Daga wannan zuwan da kai sulhu ma na janye ka daga samun malamai wallahi. Kwata kwata ban yadda da kai ba wallahi. Wallahi ban yadda da kai ba. Kuma gwamnati, inda gwamnatin nan tana da adalci, tana so ta kawo mana ƙarshen wannan musibar, ta cikin ka ya kamata a fara yi azal na irin kukunin number one suspect da ya kamata a fara tuhuma wallahi. Wannan ita ce magana ta gaskiya kawai. Amma kullum muna zaune ba mu san ciwon kanmu ba, da ka muke zaune, yasa komai arewacin Najeriya ake barin mu a baya. Sai ka ga mai laifi ya fito yana gada a hanya ma an ba mu wani wanda, saboda ƙarancin wayewa da ƙarancin ilimi yana damun mu. Ƙarancin wayewa da ƙarancin ilimi yana damun mu. Haba, haba da Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ka kyautata mana, Allah ka mana zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu don alfarma Annabi Muhammadu. Nagode.